Shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso sun yi iƙirarin cewa matuƙar aka taɓa ɗaya daga cikinsu ko kuma aka kai wa Nijar hari, to muddin za su haɗe kansu domin su ga sun yaƙi ECOWAS. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugabannin ƙasar Mali da Burkina Faso sun haɗe kansu da Nijar sakamakon suna ganin mai yiwuwa ECOWAS za ta iya kai wa ɗaya daga cikinsu hari. A nan sun zauna sun tattauna batutuwa masu muhimmanci akan cewa muddin ECOWAS ta kuskura ta kai wa ɗaya daga cikinsu hari, to za su haɗe kai domin su kawo wa Najeriya hari. Sakamakon suna ganin take-taken Najeriya har yanzu ba ta haƙura a kan lamarin shugabannin ƙasashen mulkin sojan da suke mulki a yanzu ba. Sakamakon haka ne ma su kansu suka haɗe kai suke iƙirarin cewa muddin aka kai wa ɗaya daga cikinsu hari, to tabbas za a ga ba daidai ba. Za su haɗe kansu su yaƙi duk ƙasar da ta kai musu hari. Shugaban ƙasar Nijar ya jaddada cewa muddin Faransa ba ta janye al'amuranta ga ƙasarsu ta Nijar ba, to za su ɗau mummunan mataki a kan ita Faransa da ta rene su. Shugaban Mali kuma ya jaddada cewa matuƙar ECOWAS ba ta daina wannan barazana da take wa ƙasashen nasu na kai musu hari suna zaman lafiya da ci gaban rayuwa ya zo musu, take ikirarin cewa ta kai musu hari, to muddin ba ta daina faɗar wannan abubuwan da take faɗa ba, to muddin za ta kawo hari ko kuma za ta ɗau mataki a kan ƙasar Najeriya ko kuma a ce shugabannin ECOWAS baki ɗayansu, tun da dama ba iya Najeriya ce a cikin ECOWAS ba. Shugaban ƙasar Mali ɗin da ya sa ranar babban zaɓen ƙasar, sai kuma aka ga daga baya ya ɗage ranar fara zaɓen na demokuraɗiyya sakamakon wasu matsaltsalu da suke shirin faruwa. Ya ɗaga sai nan gaba kaɗan zai sanar da yaushe za a fara zaɓen, sannan kuma sannan zai goyi bayan wanda yake so ya zama shugaban ƙasa na. Shugaban Burkina Faso kuwa ya ce suna nan cikin shiri muddin aka sake aka ƙara taɓa ɗaya daga cikinsu ko kuma aka kai wa ɗaya daga cikinsu hari, to tabbas su ma za su kai hari sakamakon ai ƙasa ba ta fi ƙasa ba. Ya ƙara da cewa su ne sojoji, su suka san yaƙi, su suka san abubuwa da dama na dabarun yaƙi, saboda haka ECOWAS ta shiga taitayinta, in ba haka ba za ta ga saƙonsu. Shugaban ƙasar Nijar kuwa ya ƙara da cewa su yanzu wannan mulki ma da suka fara yi sai yanzu ne ma suke jin daɗinsa sakamakon yadda al'ummar ƙasar suke murna da kwanciyar hankali da tattalin arziki yana ta haɓaka. To suna ganin wannan mulkin sojan da suke yi tabbas dama ya fi na farar hula, sakamakon farar hula sai dai a zo a yi muku ƙarairayi, ba wani cika alƙawari, za a ɗebo abubuwa da yawa amma daga baya abin ya gagara a ƙasa yi. Ya ƙara da cewa muddin nan da shekara ɗaya za a ga babban al'amari ya faru a ƙasar Nijar na ci gaba wadda ba taɓa tsammanin Nijar za ta samu wannan al'amuran na ci gaban da a baya aka bar su a ƙasashe da yawa suka bar su a baya. To su ma muddin suka shekara guda insha Allah ya ce za a ga sauyi mai kyau. 'Yan ƙasa su ci gaba da addu'a sakamakon abubuwa na ci gaba da suka hango a wasu ƙasashe wadda inda a mulkin farar hula ne ba zai samu ba, amma yanzu da yake mulkin soja ne, soja dama kawai in duk abin da ya gani zai iya zartarwa ba tare da ya shawarci 'yan majalisu ba da sauran muƙarraban gwamnati. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta kuma Haƙa TV. Mun gode. Wassalam.